Haqq, kambun baka, maita, sharrin ido haq, in ji manzo Allah, gaskiya ne. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa wato ya zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas wanda Imamu Muslim ya rawaito. Abdullahi ɗan Abbas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ainu haq, maita ko ido ko kambun baka gaskiya ne. Walau kana shay'un sabaqal qadra la sabaqathu al'ain. Da a ce akwai abin da yake rigayar kaddara, to da ido ya rigaye shi. Da akwai abin da yake tserewa kaddara, to da ido ya rigaye shi, maita kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa izastughsiltum faghsilu. Idan ya bayyana kai kana da matsala ta kambun baka, kana da matsala ta maita, kuma ya bayyana ƙarara maitan nan taka ta yi tasiri ma wani, ya samu kansa a halin ƙaƙa na kai, kana nema ka halaka shi da idanka, sai aka nemi ka wanke wasu ɓangarori na jikinka ko gaɓoɓinka na alola ko wasu sassa a jikinka don a zuba masa wannan ruwan ya samu ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ba da haɗin kai, kar ka ce a'a kai ba za ka yi ba. A ƙarƙashin wannan hadisin al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa na al-Minhaj sharhu sahihi Muslimi bin al-Hajjaj yake cewa a cikin wannan hadisin fihi isbatu al-qadar. Wannan hadisin yana tabbatar da ƙaddara, cewa ƙaddara gaskiya ne, Ubangiji ya riga da ya ƙaddara al'amura, babu wani abu da zai faru na cutarwa ko na tseko ko na wata matsala kowace iri ce face da izinin Allah. Ma'ana kambun baka ɗin nan, maitan nan ba za ta taɓa yin tasiri ba sai da amincewar Allah subhanahu wa ta'ala, sai idan Allah ya ƙaddara dama hakan zai tasiri sannan ya yi. Sannan a cikin wannan hadisin an tabbatar mana sihhatu amril ayn, al'amarin maita ɗinnan gaskiya ne, wa annaha qawiyatu darar. Kuma hadisin ya nuna mana cewa a tattare da maita ɗin nan ko kambun baka ko a tattare da ido ɗin nan akwai cutarwa mai tsanani wanda ake son musulmi mai hankali ya yi taka tsantsan. Sannan al'imam Abu Nu'aym al-Asbahani rahimahullahu ta'ala a cikin Hilyatul Auliya, haka kazalika al'imam Abul Muhaddisin, baban malaman hadisi madugunsu, al'imamu Khatibul Baghdadi al-Hafiz a cikin tarihi ɗinsa, dukkansu guda biyu sun rawaici hadisi da isnadi ingantacce. Al'allamatul Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ainu, kambun baka, maita, ido ɗinnan da kake ji da gani, tudkhilur rajulal kabra, tana shigar da mutum har cikin kabari. Idan nan yana dilmiya mutum, ya turbuɗa shi a cikin ƙasa, ya shigar da shi, ma'ana ido yana halaka mutum. Akwai wanda idan ya zuba maka ido, da idan nan nasa sai ya halaka ka, saboda zunzurutun guba da fauzin da balbalin bala'i na hassada da ƙyashi da ƙeta da ke tattare da idansa. Billahi lazi la ilaha illa wa, in ya kafa maka ido har cikin kabari sai ya kai ka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tudkhilul jamal al qidra, idan nan yana shigar da raƙumi har cikin tukunya. Yana shiga, kaga dai ƙarfi irin na raƙumi. To ido ba wai ɗan adam ba, har dabba bai bari ba. Dabba kawai wani ya ƙura mata ido to ƙarshenta ya zo.
Sai ya shigar da ita har cikin tukunya. To wannan yake nuna ashe idan nan bala'i ne. Shi yasa malamai na Ahlus Sunnati wal Jama'a gaba ɗaya suka haɗu akan cewa al'ainu haqq, maita ko kambun baka gaske ne, wa annaha tumrid, kuma kambun bakan nan, idan nan yana gadar da jinya, ya saka rashin lafiya, ya haifar da cuta, wa taqtul, kuma yana kisa, khilafan lil mubtadi'a, sabanin ƙungiyoyi na 'yan bidi'a cikin Mu'tazila da Kadariya da sauran halakakku, waɗanda suka yi inkarin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ma sashen wasu ayoyi na Alkur'ani. To haƙiƙanin ainu, meye haƙiƙanin maitan nan ne da kambun baka ɗin nan? Domin duka sunan abu ɗaya ne, ko ka ce maita, ko ka ce kambun baka, ko ka ce ido, duk ma'anarsu ɗaya, duka suna komawa zuwa ga abu ɗaya. To kamar yadda malamai suka ce, ita maita shine nazrul aini li shay'in bistihsan, shine shi mayan, shi mai kambun bakan, shi masharrancin ya kalli abu kallo na burgewa, ya ga abun, abun ya burge shi, ya ƙayatar da shi a zuciyarsa, abun ya mar kyau, amma fa kallon mashubun bi hasad, wanda yake garwaye da hasada. Kallo wanda yake abun ya burge shi, ya mai kallo irin kallon da yake haɗe, yake garwaye da hasada. To wannan kallon nasa sai ya zama matsala ga abin da aka kalla. Fa yahsulu lil manzuri darar. Saboda haka shi wannan da aka kalla sai matsala ta same shi, bi'adatin ajraha Allah ta'ala, a bisa wata al'ada, a bisa wata sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda haka ya kaddara. To saboda haka wannan shine wato ma'anar haƙiƙanin kambun baka. Kuma da malahida, fanɗararru, kangararru, waɗanda ba ruwansu da addini cikin Turawan Yamma, suna ganin wannan kawai kamar wasu al'adu ne na gargajiyanci, ba gaskiya ba ne. Amma a baya-bayan nan a Oxford University da ke Ingila an yi bincike wanda bincikensu ya tabbatar musu a ilmance cewa akwai kambun baka, akwai maita, akwai mutanen da idansu yana ɗauke da wani irin poison wanda in suka ƙura maka shi to akwai damuwa. In suka kalle ka kallo na hasada, kallo na ƙiyayya, kallo na fushi, to za ka iya samun matsala, musamman idan Allah ya ƙaddara suka yi maka wannan kallon ba ka ɗauke da wata wiƙaya, ba ka ɗauke da wata kariya ta zikirai na Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka tare da wani kandagarki wanda ka tsaru da shi na daga zikirai da suka zo a cikin littafin Allah da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu nan ne za su yi fata-fata da kai da wannan idan nasu. Saboda haka wato ‘yan uwa, a kambun baka ɗin nan ko maitan nan ko idan nan yana da ƙissoshi masu tarin yawa wanda suke tabbatar da gaskiyarsa, cewa abu ne da yake faruwa kuma yake yin tasiri. A ƙissa dai mafi shahara ita ce ƙissan nan ta Sahal bin Hunayf, ƙissarsa wanda wani sahabi ɗan uwansa, wato sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Amir bin Rabi'a, ya kalli shi. Amir ibn Rabi'a yana da wannan matsalar takambun baka. Ya kalli wannan sahabin Sahal bin Hunayf. Kissa ce wanda ɗaliban ilimi sun santa, wanda nan take Sahal ɗin nan ya yanki jiki ya faɗi.
Gashi lafiyarsa kalau, tsayawa aka yi kawai za a yi wanka, ya cire kayansa, wannan ya kalle shi ya ga fatarsa, sai ya masa irin wannan kallon wanda mun ce dama shine nazurul aini, wato shi mai kambun baka ya kalli wani abu bistihsan, ya kalli abin ya burge shi, amma kallon da yake garwaye da hasada. To wannan shine yake yin tasiri wa shi wannan wanda aka kalla din, wanda nan take Sahal ya faɗi, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa shi Amir bin Rabi'an nan ya wanke wasu sassan jikinsa, aka zuba wa shi Sahal ibn Hunayf, sai gashi kuma ya dawo garau, Allah ya ɗauke masa wannan ciwon da ya samu kansa a ciki. To wannan yana cikin kissa mafi shahara. Karkashin wannan nema malamai suka ce mutumin da yake da wata sifa mai ɗaukar hankali, Allah ya yi shi da kyan sura, to yana da kyau ya ringa kaffa kaffa, musamman irin yaran nan maza ne ko mata wanda Allah ya yi su da kyan sura, yanda duk wanda ya gansu za su ba shi sha'awa, duk wanda ya gansu ma'ana ido yana kansu saboda kyan surarsu. To lalle ko shakka babu yana da kyau a ringa kaffa kaffa da su, a ringa taka tsantsan da su, saboda za su iya gamuwa da tasgaro na kambun baka. Kuma wannan ɗin yana yawan faruwa a wannan zamanin namu. Shi yasa bincike ya tabbatar, malamai sun yi rubuce-rubuce tun da can, kuma har yanzu suna kan rubuce-rubuce akan kambun baka. Akwai wani malamin Saudiya wanda ya rubuta wani littafi a baya-bayan nan akan al'ainu, a wato al'ainu wa adraruha, kambun baka da illolinsa da irin matsalolin da yake haifarwa, wanda a wannan littafin ya tabbatar da bincike a yau ya tabbatar da wato mafi yawan matsaloli, amma wannan binciken a iya ƙasar Saudiya aka yi shi. Ya tabbatar da mafi yawan mutanen da suke fama da matsaloli, wanda suke ta sintiri asibiti suna kai komo, matsalolinsu suna da alaƙa da kambun baka. Sannan mace-mace da ake yi, kambun baka ɗin nan yana da tasiri cikin da yawa daga mace-mace da suke faruwa, wanda wannan yake nuna illar da kambun bakan nan ke ɗauke da shi, illar da kambun bakan nan ke ɗauke da shi. Saboda haka wato za ku ga tun zamanin da can, in mutum ya karanta kissa ta Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da 'ya'yansa wato ya aike su za su taho Misira, yake cewa wakala ya bani la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Yace kar su shiga, in suka zo Misira kar su shiga daga ƙofa ɗaya, su rarrabu, su shiga daga ƙofofi, wannan su bi can, wannan su bi nan, su rarrabu. Saboda me? Saboda ‘ya'ya ne na annabin Allah. Sannan Allah ya yi su ga su zaratan mazaje lafiyayyu masu kyan halitta, masu kyan sura, irinsu duk inda suka biyo to ido yana kansu. To saboda guje musu wannan illar ta kambun baka, ya ce su rarrabu. Wannan shine abin da mafi yawan malaman tafsiri suka ce wajen fassara wannan aya.
Zaman ki daidai ka sanya gani garau, da zarar babu ke komai ya zam garau garau. Lafiya uwar jiki. Shin me kuka sani game da hijama ko ƙaho a harshen Hausa? Ku ban aron kunnuwa in ba ku asari. Alshifa Center for Hijama Cupping Islamic Ruqya and Natural Medicines. Muna gudanar da aikin hijama akan cutukan jiki waɗanda aka gano da waɗanda ba a gano ba, a samu sauƙi cikin ikon Allah. Masu ciwon hawan jini, ciwon suga, ciwon hanta, ganin ido garara garara, ciwon baya, ciwon kai duka ko ɓangare.
Ɗaya, ciwon kafa da dukkanin sassan jiki, matsalolin mata da suka haɗa da ciwon mara, wasan jinin al'ada, rashin zaman ciki, infection da dai sauransu, matsalolin shaidanu da suka haɗa da muggan mafarkai, yawan ɓacin rai, rashin walwala, saurin fushi, kuka marar sababi da dai sauransu. Kazalika muna da tanadi na musamman ga ma'aurata. Abin ba a cewa komai, wai uwar biki ta sami zanin ɗaurawa. Ku garzayo Alshifa Center for Hijama Cupping Islamic Ruqya and Natural Medicines da more yin hijama mai tushe daga sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Lafiya a bar kin gagar banki, ba a siyan ki a kasuwa, mai tattalin ki ya isa barka. Alshifa Center for Hijama Cupping Islamic Ruqya and Natural Medicines. Kuna iya ziyartar mu ko don shawarwarin kula da lafiya zaman salama salama. Ku garzayo Alshifa Center for Hijama Cupping Islamic Ruqya and Natural Medicines. Muna nan a ofishin mu da ke lamba 5 hawa na ƙarshe da ke Siraj Royal Plaza. Guri mai kallon gate ɗin farko na Jambulo da ke kan titin Gwarzo a jihar Kano Dabo. Ko a shago mai lamba 10 hawa na biyu Farsawa Plaza. Guri mai kallon bankin First Bank da ke kan titin Gashuwa a Damaturu, jihar Yoben, Najeriya. Haka zalika tsohuwar kasuwa daura da gidan Alhaji Barau da ke Potiskum a jihar Yoben, Najeriya. Domin tuntuɓa ga layin karta kwana 07089641997 ko a 08065873965 ko a 07039766132. Alshifa Center for Hijama Cupping Islamic Ruqya and Natural Medicines. Ku zo mu ba ku magani, Allah ya ba ku.